Muna da 'yan sandanmu waɗanda suke irin 'yan taurinmu da 'yan bijilanti da muka ɗauka, waɗanda bindigan ma ba ta kama su. Kuma su ma duk mun sa masu wannan bindigar wadda in aka harbi mutum da fata-fata take da shi. Duk mun sa masu irin wannan makaman, za kuma ci gaba da sama masu. Alhamdulillah, wannan al'amari hakika ya faru. Ya faru ne kuma a wasu yankuna na ƙaramar hukumata wanda muka yi boda da jihar Katsina da su. Jihar Katsina nan kusan dama nan suka yi sansani suna ta abubuwansu marasa kyau. Zuwa yanzu kuma suke tsallakowa suke so su shigo cikin jihar Kano. Wanda yankunan nan muna da wata mazaɓa da ake kira da suna Faruruwa, muna da wata mazaɓa a gidan da ake kira Goron Dutse, akwai Tsaure. Wa'annan yankunan duka mun yi boda da Katsina. Katsinan nan a yadda muke samun rahoto sun yi maslaha ko sun samu reconciliation da 'yan ta'addan nan, sun daina taɓa su, amma za su shigo jihar Kano su yi wannan aiki nasu mara kyau, su koma su wuce ba tare da jami'an tsaro da al'ummar gari sun kula su ba. Wannan ya sa suke samun ƙarfin gwiwa suke hauro bodar da muke da ita su shigo wa'annan yankunan su kama mutane, su kama dabbobinsu, su ƙwace wa mutane wayoyi da kadarori da mashina, su koma jihar Katsina su shiga su wuce ta cikin gari a gaban mutane, su koma inda suke ɓuyansu, makomarsu, su ci gaba da yin wannan abubuwa marasa kyau.
To tunda haka ne kenan, ya girman matsalar yake a wannan yanki naka? Tunda muna samun labarin cewa mutane ma sun fara hijira daga yankuna.
Eh to, ya zuwa yau ba mu da tabbacin hijirar mutane, amma ba za ka rasa ba tunda rashin kwanciyar hankali ne ya jawo haka. Amma ba abin da za mu ce da gwamnati sai godiya. Gwamnati ta kawo kyakkyawar kulawa, ta kuma nuna damuwarta, musamman mai girma gwamnan jihar Kano akan wannan al'amari. Bai zauna lafiya ba, bai samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba, sai da ya ga an kai isassun jami'an tsaro, kuma har yanzu ba a fasa kaiwa ba. Kai mana jami'an tsaro ake yi, kuma ana ta neman rahotanni na hanyoyin da za a bi a daƙile wannan al'amura. Kamar yadda na gaya maka
cewa ina matsalar take kenan, gashi kwana 2 da zuwan manyan jami'an soja wannan yanki kuma wannan lamari ya sake faruwa.
Eh to, ai shine nake gaya maka, shi wannan al'amari yanzu akwai matsaloli da muke da su musamman na damuna. Akwai shuka na hatsi da aka yi wanda kamar sunan yankin Faruruwa da abin da shafi gefe-gefen su Tsaure da Goron Dutsen suna da wata irin dawa da suke shukawa wadda ba ta zuwa ma da wuri. Ita sai an gama ruwan sama sannan ma ita kuma take shirin ma fidda kai ko ta fidda kai sannan ta zuba tsaba. To wannan duhun daji na gonakai yana ba da gudunmawa wajen rashin ka gama da wa kake faɗa. Sannan Fulani da suke zuwa irin mashekari ɗin nan su zauna, wasu daga cikinsu akwai irin wa'annan mutanen da suke a cikin wa'ancan mutanen, sun san area, sun san hanyoyin da ake shigowa wannan wuraren namu. To wannan yana ba su nasarar shigowa, in ka yi tunanin za su shigo ta nan sai su shigo ta can. To amma ya zuwa yau duka wannan hikimomin nasu mun gane su. Duk wata hanya da za su shigo mana jihar Kano, insha Allahu ba za su zo su wuce salin alin ba, za mu kai jami'an tsaro gurin.
To kawo yanzu a wani hali yanzu ake ciki a yankin naka?
Alhamdulillahi, yanzu ana samun natsuwa da kwanciyar hankali, saboda su kansu da suke shigowa ba su da garantin ta ina za su biyo su zo su yi wannan abin nasu lafiya su koma lafiya, duba da matakan tsaron da aka ɗauka.
To yanzu me kuke yi wajen ganin kun kuɓutar da waɗanda aka sace a baya-bayan nan?
Waɗanda aka sace akwai jami'an tsaronmu waɗanda suke intelligent da DSS masu kawo rahotanni na sirri sun duƙufa wajen ta yadda za a samu a kuɓutar da su ba tare da an jima wani rauni ko an asarar ran wani ba, insha Allah.
Kamar yanzu misali girman matsalar, tunda rahotanni sun cika Najeriya cewa mutane a yankinka sun fara hijira zuwa cikin jihar Kano ko kuma wasu yankuna a jihar Katsina. Baka bani wannan amsa ba.
Gaskiya abin bai kai yadda 'yan jarida ku ake kambamawa ba, amma haƙiƙa akwai tashin hankali.
Suna shigowa ana wannan yaƙin da su, ba wai ba a yi ba. Amma al'ummanmu wallahi akwai ƙarfin hali da dakiya da ake da ita irin wannan a tashi daga gari a ce an koma wani gari ba mu da shi, ko ba mu fatan hakan ta faru, kuma in Allah da ba ta kai ga haka ba.
To kana wani shiri ne na yin 'yan sa kai kamar yadda ake a wasu yankuna?
Sosai kuwa, muna da 'yan sandanmu waɗanda suke irin 'yan taurinmu da 'yan bijilanti da muka ɗauka waɗanda bindigan ma ba ta kama su. Kuma su ma duk mun sa masu wannan bindigar wadda aka harbi mutum da fata-fata take da shi. Duk mun sa masu irin wannan makaman, za kuma ci gaba da saba masu. Mun saya musu mashina da inda ma ba hanyar motar za su hau mashina su bi su je. Wannan al'amarin ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. In Allah ya yarda, sakamakon addu'o'i da ake yi da ƙarfin gwiwa da gwamnati take ba mu, duk abin da muke da buƙata na harkar a samu zaman lafiya a wannan yankin, mai girma gwamnan jihar Kano yana yi.